Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da kuma 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Hamas ta buƙaci tabbaci daga shugaba Trump akan duk wata yarjejeniyar da za a cimma za ta kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Aƙalla mutum 15 ne suka mutu sanadin zabtarewar ƙasa a jihar Himachal Pradesh ta ƙasar India. A Najeriya, shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta wato Farfesa Mahmud Yakubu ya sauka daga mukaminsa.
Kamar yadda muka sani dama shi wannan mukamin yana da wa'adi, to kuma idan duk lokacin da wa'adin mulki ya yi dole mutum zai sauka daga wannan mukamin, sai kuma wanda zai riƙa ya ci gaba.
A yau ne shugaban ƙasar Kamaru wato Paul Biya ya gudanar da gangamin yaƙin neman zaɓe a garin Marwa da ke yankin arewa mai nisa na ƙasar.
Ba ma arewacin kamar duka 'yan kamar gaba da ya ɗauki alkawura da dama, babu shakka ka ce za a ga canji bisa yardan Ubangiji akan wannan mulkin nasu, inda shi kan ya san ba abin da bai gani ba, kuma duk irin soyayyan da ake ma dan adam mu nan arewa kan mun masa.
A yau ne kuma majalisun dokokin tarayya a Najeriya suka koma aiki bayan shafe makonni 10 suna hutu. Za ku ji batutuwan da suka tattauna a zamansu na yau, amma yanzu ga Badriyya Tijjani Kalarawi da labarun duniya.
Yayin da aka shiga kwana na biyu a tattaunawar da ba ta keke da keke ba tsakanin wakilan Isra'ila da Hamas, babban wakilin ƙungiyar Khalil Alhayya ya ce Hamas na buƙatar tabbaci daga shugaba Trump kan duk wata tattaunawa ko yarjejeniyar da za a cimma za ta tabbatar da an kawo ƙarshen yaƙin Gaza baki ɗaya.
The Israelis want to focus very much on this first phase.
Sai dai wakilar BBC ta ce Isra'ila na son mai da hankali ne kan matakin farko na yarjejeniyar, wato sako waɗanda aka garkuwa da su da bayanin inda za a sake su da waɗanda kuma za su jagoranci hakan. Yayin da wakilan ɓangarorin biyu ke can Masar domin tattauna kawo ƙarshen yaƙin, can a zirin Gaza kuwa tankokin yaƙi da makaman rokar Isra'ila na ci gaba da barin wuta akan Falasɗinawa. Babban lauyar gwamnatin Amurka Pam Bondi ta musanta zargin da kwamitin da ke sa ido kan fannin shari'a na majalisar ƙasar ya yi mata na amfani da fannin shari'ar domin cimma bukatun siyasa. An kuma kalubalance ta kan matakin gwamnatin shugaba Trump na tura dakarun tsaron ƙasa da aka tura su biranen da jam'iyyar Democrat ke jagoranta, da matakin da ta ɗauka na ƙin gabatar da ƙarin bayanai game da mutumin nan da ake zargi da laifukan lalata wato Jeffrey Epstein wato Epstein.
Pam Bondi came prepared for this congressional hearing. She dodged questions.
Wakilar BBC ta ce a shirye Pam Bondi ta isa zaman sauraron bahasin, ta kauce tambayoyin da aka yi mata kan binciken da ake wa Jeffrey, lamarin da ya fusata 'yan jam'iyyar Democrat da kuma Republican. Wannan na zuwa ne dai bayan zargin da aka yi babban mai sukar Mr. Trump kuma tsohon daraktan hukumar tsaro ta FBI wato James Comey. Hukumomi a arewacin India sun ce akalla mutane 15 ne suka mutu a zabtarewar ƙasar da mamakon ruwan sama ya haddasa, lamarin da ya ritsa da motar bas inda mutane ke ciki a jihar Himachal Pradesh. Zabtarewar dai ta faru ne nisan kilomita 100 daga babban birnin jihar wato Shimla. Hukumomi kuma sun ce ƙasa ta danne fasinjoji da dama, amma masu aikin ceto da mazauna ƙauyukan da ke kusa na aikin haƙo wato haƙo ƙasar, sun kuma yi nasarar kuɓutar da yara uku. Yankin dai ya sha fama da ibtila'in ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa, lamarin da ke haddasa mutuwar mutane da jikatar wasu da dama. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin mulkin sojin Burkina Faso da ke yammacin Afirka sun sanar da cafke wasu ma'aikatan ƙungiyar agaji 'yan Poland su biyar da ke gudanar da aiki a ƙasar. Uku daga cikinsu kuma Turawa ne da ɗan Mali da 'yan Burkina Faso huɗu. Dukkaninsu dai na aiki ne da ƙungiyar Isno da ake zargi da leƙen asiri. Gwamnatin sojin ƙasar dai ta ƙwace iko ne bayan juyin mulkin da suka yi shekaru 3 da suka gabata. Kuma tun daga lokacin dangantaka tsakaninsu da ƙasashen Turai ta lalace, lamarin da ya shafi ƙungiyoyin agaji masu zaman kansu da kuma na hukuma. Manomin nan farar fata da ake zargi da kashe wasu mata biyu bakar fata a arewacin lankin Limpopo na Afirka ta Kudu a bara ya musanta aikata kisan a shari'ar da ta janyo tashin hankali a ƙasar. Ana tuhumar Johannes Olivier da laifin kashe matan biyu a gonarsa da ke kusa da Polokwane, inda ya ciyar da aladunsa naman mamatan. Maria Magato da kuma Kudze Mbalodu Sun gamu da ajalinsu a lokacin da suka je neman madara da ta kusan lalacewa da aka bari domin aladun su sha. Olivier mai shekaru 61 ya kare matakin harbin da ya yi da cewa na gargaɗi ne, to amma kuma da ya duba sai ga mutanen sun mutu, don haka sai ya jefa su cikin ɗakin aladun. Sai washe gari ne sannan ya kira 'yan sanda ta waya tare da shaida musu ya jefar da bindigar da ya harbin da ita. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Ta madalla, a gaida Badriyya Tijjani Kalarawi da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu fara ne a ƙasar Faransa, inda bayan shekara 8 kan karagar mulki, shugabancin Emmanuel Macron na fuskantar matsin lamba yayin da rikicin ƙasar ya ƙara ƙamari. A karo na uku cikin shekara guda, mutumin da ya zaɓa a matsayin Prime Minister ya yi murabus, kuma kuri'ar jin ra'ayoyin jama'a ta nuna cewa kusan kashi 1 bisa 3 na masu kaɗa kuri'a na ganin ya kamata shugaba Macron ɗin ya sauka daga mulki. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Na hannun daman shugaba Macron, Edouard Philippe, wanda shine ya fara zama Prime Minister ƙasar na farko a ƙarƙashin mulkin Macron daga shekarar 2017 zuwa 2020, ya shawarce shi da ya naɗa ƙwararre akan kujerar Prime Minister, kana yi ƙoƙarin gudanar da zaɓen wuri. Duk da haka, shugaban Faransar ya zaɓi ya rusa majalisar a maimakon ɗaukar matakin sauka daga mukaminsa. A ranar Litinin da ta gabata dai ne Sebastien Lecornu ya ba da sanarwar sauka daga mukaminsa na Prime Minister bayan kwashe kwana 26 kawai da naɗa shi, inda kwana 2 da ba da sanarwar ya sake karɓar matsayin bisa umarnin shugaba Macron da ya ambata da manufar daidaita lamura a Faransa, matakin da ya zo wa kowa da mamaki. Wannan dambarwa dai na ci gaba da zama ƙarfin kafa ga shugaban Faransar, wanda ke fuskantar matsin lamba daga 'yan majalisar dokokin ƙasar da galibinsu 'yan adawa ne, da kuma ya zama wajibi ya nemi goyon bayan su idan har yana son makomar siyasar sa ta ɗori. Ɗaya daga cikin manyan kalubalen da Mr. Lecornu ke fuskanta shine tabbatar da ya shawo kan matsalar ɗimbin bashin da yawa Faransa da baibayi da kuma ɗinke barkar da ke ci gaba da kunna kai a jam'iyyar su. Wannan dai babban misali ne ganin cewa Michael Bana da Francois Bayrou sun yi takaitaccen wa'adi ne kawai na watanni 3 zuwa 9 kafin 'yan majalisar dokokin ƙasar su tsige su ta hanyar jefa ƙuri'a, bayan da suka yi yunƙurin shigar da sabon tsari mai alaƙa da dokar rage kashe kuɗaɗen gwamnati da ma kasafin kuɗin ƙasar. A yanzu dai dukkan jam'iyyun ƙasar sun sanya ido akan makomar zaɓen shugaban ƙasar Faransa a shekarar 2027, sun kuma shirya abubuwa da kaje su zo game da zaɓen 'yan majalisa, musamman idan shugaba Macron ya ɗauki matakin sake rusa majalisar.
Haka da Zubair Ahmad da rahoton da ya haɗa mana. To a Najeriya, ministan kimiyya da fasaha Geoffrey Uche Nnaji ya yi murabus kan zargin digirin bogi. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da murabus ɗin ministan. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnatin Najeriya Bayo Onanuga ya fitar, ya ce shugaban ya amince da murabus ɗin ministan ne wato bayan zargin da aka yi masa da amfani da digirin bogi. Na dai zargin tsohon ministan ne da amfani da digirin bogi daga jami'ar Najeriya ta Nsukka, wanda lamari ne da ya musanta. Ra yanzu dai muna Najeriya, da shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta Farfesa Mahmud Yakubu ya sauka daga mukaminsa tare da miƙa ragamar jagorancin hukumar ga ɗaya daga cikin kwamishinonin hukumar. A watan Oktoban shekarar 2015 ne tsohon shugaban Najeriya marigayi Muhammadu Buhari ya naɗa Farfesa Yakubu a matsayin shugaban hukumar ta INEC, wanda ya maye gurbin Farfesa Tahiru Jega. Mai magana da 'yan hukumar zaɓen Zainab Aminu ta shaida BBC cewar shugaban hukumar zaɓen ya sauka ne bayan cikar wa'adinsa. Ga dai ƙarin bayanin da ta yi wa Khalifa Shehu Dokaji.
Gaskiya ne, kamar yadda muka sani dama shi wannan mukamin yana da wa'adi. To kuma idan duk lokacin da wa'adin mulki ya yi, dole mutum zai sauka daga wannan mukamin, sai kuma wanda zai riƙa ya ci gaba.
To yanzu wake shugabancin hukumar zaɓen tun da ya sauka, tun da gashi kin ce ya sauka ne saboda cikar wa'adinsa?
Eh, a halin yanzu akwai National Commissioner, ɗaya daga cikin National Commissioners da muke da su a hukumar zaɓe, Barista May Agbamuche Mbu, ita ce ya baiwa kamar mu ce ragamar jagorancin hukumar kafin lokacin da za a naɗa sabon shugaba.
To kamar zuwa yaushe za a naɗa sabon shugaban?
Eh to wannan Allahu a'alamu, ba zan iya cewa ga lokaci ba, amma dai muna sa ran nan ba da daɗewa ba.
To kamar shi shugaban da an ce sai ƙarshen watan Nuwamba wa'adinsa zai cika, me ya kawo saukar tasa da wuri kafin wannan lokaci?
Eh to, sai mu ga kaman ai da Nuwamba da yanzun da muke duk ai 'yan satikai ne. Saboda haka duk dai abu ne wanda dama lokacin yayi, saboda haka ba wai wani sabon abu ne ko wani dalili ne ya sa yanzun ya tafi ba, already dama wa'adin ya riga ya cika.
To kamar akwai zaɓuka na gwamnonin wasu jihohi da za a gudanar a nan ba da jimawa ba, kenan za a jinkirta zaɓen har sai an naɗa sabon shugaba ko za a ci gaba da wannan shirye-shiryen zaɓen?
Hukumar zaɓe ta riga ta yi nisa wurin gudanar da ayyukanta na wannan zaɓen. Kamar yadda muka sani, dama ana fidda jadawalin zaɓe shekara guda kafin ma ranar zaɓen. Saboda haka yanzu ai an cimma, za mu iya cewa kusan kashi watakila 90 na shirye-shiryen wannan zaɓen. Saboda haka a halin yanzu dai gaskiya babu wani batu na ɗage wannan zaɓen. Idan har kuma da buƙatan hakan ya taso, to za a sanar.
Zainab Aminu, mai magana da 'yan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya wato INEC. To a yau ne majalisun dokokin tarayya wato a Najeriya suka koma zaman majalisa bayan hutun makonni 10 da suka yi. Kowane ɓangare na majalisar ya tattauna kan batutuwa da dama, ciki har da wato kudirin da ya shafi 'yan Najeriya da ke ɓatawa ƙasar suna ƙasashen waje da kuma dokar zaɓe da za a yi wa gyaran fuska. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
A zaman na yau, Majalisar Dattawan Najeriya ta taɓa batutuwa da suka hada da caca ta intanet da kuma batun ƙwace fasfon duk wani ɗan Najeriya da ya je wata ƙasa ya aikata laifi ko ba daidai ba na tsawon shekaru 10, kamar yadda Sanata Muhammad Tahir Monguno mai wakiltar mazaɓar Borno ta Arewa ya ƙarin bayani.
Na ɗaya, an tattauna akan maganan 'yan Najeriya in sun fita waje suna yi abin da ba kyau, har ma ya sa wasu ƙasashe sun daina ba da biza a Najeriya. Kuma bayan haka ma sauran ƙasashen ma in ka fita waje, in dai kana da passport na Najeriya, za a fi baka hankali, har ma a cire ku gefe a yi muku bincike sosai kafin a bar ku ku wuce. Wannan kuma dalilin da ya sa ya zama haka saboda akwai wasu 'yan Najeriya wanda suna fita waje suna bata sunan Najeriya. Sai yasa muka tattauna muka ce to ya kamata nan gaba duk wani ɗan Najeriya wanda yana riƙe da passport na Najeriya, in dai ya je ya yi wani abu a kasan waje wanda ya saba doka, za a karɓi passport nashi wannan a tsawon shekara 10, ba zai iya kara fita ko ina ba. Za mu yi doka hakan haka. Na biyu kuma mun yi magana akan wato online gaming kenan. Wannan kuma saboda akwai cece kuce akan wannan dokan. Wasu suna ce duk wani riban da ake samu ya kamata ya zo Abuja ne ko kuma jihar da aka yi wannan cacan ne riban za ta zauna. To an samu cece kuce, ba gane kan batun sosai ba, shi yasa shi ma aka daga shi zuwa har sati 2.
Ita kuwa Majalisar Wakilan Najeriya batutuwa da dama ta taɓo, ciki har da batun dokokin zaɓen da za a yi wa kwaskwarima, kamar yadda Honorable Kabir Alhassan Rurum, ɗan majalisar wakilai da ke wakiltar ƙananan hukumomin Rano da Bunkure da kuma Kibiya a jihar Kano, ya shaida mini.
To alhamdulillah, na farko dai abubuwa da suka faru dai lokacin hutu, abun jaje an jajanta, abun kuma da aka sami nasarori da an faɗa a wannan zama. Sannan kuma ya kira ga masu girma 'yan majalisa a tabbatar da cewa an mai da hankali musamman kan muhimman aikace-aikace da yake gabanmu, musamman na gyaran kundin tsarin mulki na ƙasa da kuma gyaran a tare-tare na hukumar zaɓe wadda ake cewa Electoral Act. Sannan kuma akwai takarda da mai girma shugaban ƙasa ya turo da ita, ita kuma ta maganar neman bashi ko wani abu da makamancin irin wannan, shi ma an karanta wadda kuma an miƙa wa kwamiti. Daga nan kuma akwai sababbin 'yan majalisar tarayya daga Jigawa, daga Adamawa, wadda su kuma aka rantsar da su yau suka kama rantsuwar aiki a matsayinsu na sababbin 'yan majalisar tarayya sakamakon zaɓe da aka yi na cike gurbi. Sai kuma kamar yadda aka saba, a masu girma 'yan majalisa akwai waɗanda suka gabatar da koke da ƙorafe-ƙorafe na mazaɓinsu.
A ɓangare guda kuma, a zaman majalisar na yau, Sanata Natasha Akpoti Uduaghan ta halarci zaman zauren majalisar dattawan Najeriya bayan dakatar da ita da aka yi na watanni 6. 'Yan Najeriya da dama dai na fatan ganin an samu sauye-sauye da dama waɗanda za su kawo musu ci gaba a ƙasa da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yayin da majalisun dokokin Najeriya suka koma bakin aiki. Aisha Sharif Baffa, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
Da kuma agogo ke cewa ƙarfe 9 saura minti 16 a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 8 saura minti 16 a agogon GMT da Ghana. Raliya Asbury ce take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Kuma babban labarinmu a shafinmu na bbchausa.com shine ministan kimiyya da fasaha na Najeriya Geoffrey Uche Nnaji ya yi murabus kan zargin digirin bogi. To nan gaba a cikin shirin muna tafi da labarin wasanni, amma yanzu bari mu je Jamhuriyar Kamaru, inda a yau ne shugaban ƙasar Paul Biya mai shekara wato 92 ya gudanar da gangamin yaƙin neman zaɓe a garin Marwa da ke cibiyar yankin arewa mai nisa na ƙasar. Paul Biya dai, wanda ya shafe shekaru 45 kan mulki, na son a sake zaɓarsa a wani sabon wa'adi a zaɓen da za a yi a ranar 12 ga watan da muke ciki. To bayan gagamin wato siyasar, Abdu Halilu ya tuntuɓi Abdulsalam Ali, wani jigo a cikin jam'iyyar RDPC ta Paul Biya, ga kuma ƙarin bayanin da ya masa.
Gaskiya sai wanda ya gani wannan taro namu na yau ɗin nan. Dan wasu ma ba 'yan jami'iyyar namu ba ne sun zo za su kashe mu idan su kwarkwata, dan ana jita jita na ganin ba zai zo ba. To Allah ya kawo shi, ya zo kuma ya yi bayani mai gamsarwa, minti 30 yana tsaye na mana bayani, ba kuma inda bai taɓo ba.
To ko za ka gaya mu kaɗan daga cikin abubuwan da ya taɓo a cikin wannan yaƙi na neman zaɓe?
Ba abin da bai taɓo ba game da al'amarin ƙasan nan, kuma ya ce har yanzu na sauran gudunmawar da zai iya ba ƙasan nan da 'yan ƙasan nan gaba ɗaya. Kuma idan akwai wani kuskure, shi ɗan adam ne, bai wuce ya kuskure ba, ba shi ka ya faɗi wannan kan. Sai kuma a matsayinsa na dottijo ba abin da bai gani ba, ya gaji ya ga, kuma yana da sauran abin da zai iya taimaka ma ƙasan shi da 'yan ƙasan shi. Ballantana ma kamar mu matasa. Ya fi magana ma kan matasa da mata kan gaskiya.
Akwai wasu alƙawulla da ya ɗauka game da matasa da mata musamman na arewacin Kamaru?
Ba ma arewacin Kamar, duka 'yan Kamar gaba ɗaya ya ɗauki alkawura da dama, babu shakka ya ce za a ga canji bisa yardan Ubangiji kan wannan mulkin nasi. Inda shi kan ya san ba abin da bai gani ba, kuma duk irin soyayyan da ake ma ɗan adam mu nan arewa kan mun masa. Shi yasa ma ya zaɓi nan ne kawai ya zo kamfen. Tunda kaga nan yana da gidan shi, yanzu haka yana cikin gidan nashi.
Jama'a na gani kamar 'yan arewacin Kamaru an maida ku shanun zaɓe kawai, lokacin zaɓe a zo a yi amfani da ku, amma idan zaɓe wuce kuma shi kenan. Me za ka ci a kai?
Abin da ka sani ne, shi rijiya za ta ba da ruwa guga ya hana. Mu shugaban kasa ba abin da bai mana ba wallahi Allah, sai dai mutanenmu ne kawai gaskiya.
Kamar zuwa yanzu wani ƙwarin gwiwa gare ku na jama'a za su goya muku goyon baya a wannan tahiya da ake a wannan lokaci?
To a dai ganin da muka yi na taron da aka yi yau ɗina, Abdalilu, gaskiya saboda Allah duk wani wanda mai faɗa a ji ne a ƙasan nan kuma da sauran manyan dattabai masu mutunci, a gaskiya kan an haɗu kan tun da gangan dare har kusuri duka mun haɗu a nan Marokan ba shakka.
Wasu za su ga cewa ana ta kiraye-kiraye na shugaban ƙasa ya sauka daga kan mulki bayan ya yi shekaru kusan 43, kuma a daidai wani lokaci matasa sun taso, wani ƙalubale ne kuke gani a gabanku?
To ƙalubale kan kai ma ka san ƙalubale game da sha'anin al'amarin duniya, duk inda ka sani babu wani ƙasa da take zaune tranquil, amma mu nan kan muna gadara da buɗe kan gaskiya muna zaune lafiya, ba fitina ba komai. Duk wasu irin rigingimu da ƙasashe ke muna alhamdulillah kamar babu, ka gani, to kuma Allah ya ƙara kare mu.
Ana ga wannan tahiya da ake ba ku da goyon baya na shika-shikan jam'iyya wanda a baya suka kama kai ana ta wasa da wuciya, kuma matasa su ma yanzu sun yunƙuro sun ce za a yi da su, ba za su kasance ba turan mota a baɗe su da ƙura daga baya.
Mu yanzu mun bar matasan ne? Ni kaina matashi ne Abdalilu. A gani, ai ba mu bar matasan ba, yanzu mene magana kan matasan da yara da masu bin mu da mata da yara da menene bai bayani akai ba. Gaban ne ya gaya maka ba ne rijiya za ta ba da ruwa guga ya na Abdalilu. Mu abin da ke damu mu kenan kawai gaskiya saboda Allah.
Zuwa yanzu shi shugaba Paul Biya ya koma a Yawunde ko yana nan za a kwana a Marwa?
Ina nan yana wajen mutukun yanzu haka. Yanzu haka ma ina ganin ko zuwa ƙarfe 8 nan ne za mu je za mu yi mitin da shi, za mu tattauna da shi gaba da.
Abdulsalam Ali, wani jigo a jam'iyyar RDPC mai mulki a Jamhuriyar Kamaru.
To a gari Ingal na jihar Agadez da ke jamhuriyar Nijar an kawo ƙarshen bikin makiyaya na wato na lasar gishiri na bana. Yayin wannan bikin makiyaya na kai bisashensu daga sassan ƙasar da kuma wasu ƙasashe na Afirka domin ba su damar lasar gishirin da ke ƙara musu lafiya. Wannan biki na Kurisale karo na 40 wato 58 ya ba garin Ingal damar zama babban birnin al'adu na yankin Sahel. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Irin kaɗe-kaɗen da suka raya filin wasannin bikin na Kirsale kenan da aka kwashe kwanaki 3 ana yi a garin Ingal na jihar Agadez. Bikin da ke ba mahalarta damar cuɗayya tsakanin al'ummomi da ƙabilu na ƙasar ta Nijar daban-daban. Yayin wannan biki dai makiyaya na gabatar ma hukumomi da matsalolin da ke damun su kowace shekara. Kuma gwamnati a nata ɓangare na ɗaukar matakai na magance masu matsalolin. To ko waɗanne matsaloli ne makiyayan suka gabatar a wannan shekara? Bube wani makiyayi ne a yankin na Ingal ya zayyano matsalolin kamar haka.
Akwai wurare da dama wanda suke neman likitoci ba su samu ba. Da dama na yana ba mu wahala sosai. Kuma fannin ruwoji tamu mu nisa, muna neman noman rani, ruwa tamu mu wuya yayi nisa sosai. A rage mu wahala, mu samu mu ba yaranmu mu rage masu wahala, kuma su samu hanyar abinci. Muna su wannan zamani taɓe-taɓe na zamani wanda bai samu kayan hannunsu ba shi yake nema na wani.
Sai dai Musa Alhaji Zaunu wani makiyayin da ya halarci bikin daga jihar Damagaram mahimmancin wannan haɗuwa ya bayyana gare su makiyaya.
Abu ne mai mahimmanci a gare mu a makiyayi ma gaba ɗaya, saboda sallah ce ta lasan gishiri wanda bisa sai za su ci wani abu a ciki su ji daɗi su rayu. Mu ma mu ga wasu mutanenmu na jihohi wanda suke jihar Tillaberi, Doso, Difa, Maradi, Zandar, Tawa su gamu a ji a gaisa.
Ta haka kuma masu yawon buɗe ido da ke fitowa daga sassan duniya daban-daban ke kashe kwarkwatar ido a wurin, kuma ana baje kolin fasahar kere-kere.
A watan da ya gabata ne da wasu jami'an tsaro ɗauke da makami suka shiga ofishin Sisi suka fitar da shi daga ciki ta ƙarfin tsiya bayan da ya ƙi amincewa da naɗin ministan da aka yi masa. Shugaban ƙasar Adama Barrow ya naɗa Sise ministan ciniki a wani sauyin ministoci da ya yi, sai dai Sise ya ƙi amincewa da naɗin da aka yi masa, yana mai cewar ba a sanar da shi ba a hukumance gabanin a sanar da naɗin nasa. Tsamin dangantaka ya ƙara tsakanin babban mai binciken kuɗin da shugaban Gambia Adama Barrow tun bayan da Sise ya kama aiki a 2022. Ministan kuɗin ƙasar ya ƙi amincewa da binciken kuɗin da ya yi, wanda Baro ya yi watsi da shi a matsayin wani saɓanin ra'ayi kawai. A matsayin Sise na babban mai binciken kuɗi, shi ke da alhakin sanya idanu kan yadda aka kashe kuɗaɗen al'umma. Za kuma iya sauke shi ne kaɗai daga kan mukaminsa idan har ba zai iya aiwatar da aikinsa ba sakamakon rashin lafiya ko rashin ɗa'a ko kuma rashin iya aiki. Masu sharhi kan harkokin siyasa a ƙasar dai sun ce baiwa Sise mukamin ministan aka yi yunkurin shugaban ƙasar Gambia Adama Barrow ne wajen zagayewa dokar da son cire shi daga mukamin saboda irin jajircewar Sise da tabbatar da an kashe kuɗaɗen al'umma bisa tsarin doka.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu ƙarfe 9 saura kusan kwata a Najeriya da jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 8 saura kusan kwata a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa. Nan gaba a cikin shirin muna tafi da labarin wasanni, kuma har yanzu muna wato yanzu kuma bari mu koma Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar da gangamin rigakafin cututtukan da suka hada da kyanda da polio da kansar wato bakin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ake samu a ƙasashe masu zafi. An ƙaddamar da gangamin ne da nufin kawar da cutar kyanda kafin nan da shekarar 2030 ta hanyar ƙarfafa wato yi wa yara rigakafi. Ƙarƙashin gangamin da za a yi wa yara kusan miliyan 109 'yan tsakanin wata 9 zuwa shekara 14 wato allurar rigakafin. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Gangamin da ya haɗin gwiwa ne tsakanin ma'aikatar lafiya ta tarayyar Najeriya da hukumar lafiya ta duniya WHO da asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF da gidauniyar Gavi da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu da dama.
An shirya gangamin ne bayan gudanar da bincike da kuma tabbatar da yaran da suke buƙatar rigakafin waɗannan cututtuka domin rage kamuwa da su, musamman tsakanin yara. Kazalika za a bi yara lungu da saƙo da ke sassan ƙasar nan waɗanda suka cancanci allurar domin musu rigakafin cutukan, musamman kyanda wadda ake son kawar da ita nan da wasu shekaru masu zuwa. To koya ƙwararru a ɓangaren cutuka masu yaɗuwa da annoba ke kallon wannan gangami? Dr. Asanu Gwarzo likita ne a wannan ɓangare, ga abin da yake cewa.
A gaskiya wannan gangami da aka yi gangami ne wanda yake an yi hoɓɓasa gagarumi, kuma ya cancanta a yaba wa gwamnati saboda irin abubuwan da aka tara na faɗaɗa adadin yaran da za a ba wannan allurar rigakafi da kuma wuraren da za a kai wannan allura da kuma irin tanadi da aka yi na magani na rigakafi kala daban-daban wajen guda biyar ko fiye. To kin ga wannan haɗawar da aka yi zai sa a sami yara da yawa a lokaci guda a kuma guri mai faɗi da yawa, sannan kuma ya zama ce an sadar da su da magunguna daban-daban ba guda ɗaya ba kaɗai. Sannan hatta waɗanda a da ba a same su ba an ba su, to yanzu idan suka shiga wannan lissafi kin ga sun shiga rukunin waɗanda aka ba kariya na wannan cututtuka masu saurin yaɗuwa a tsakanin yara.
Wane tasiri wannan gangami zai kaman wajen kawar da waɗannan cutuka?
Ba ma polio da ƙyanda ba, hatta cututtukan da a gaba za su iya ba da wani sabon rashin lafiya kamar su kansa ta mahaifa.